A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo mai albarka. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka ce, za mu yi bayanin kowane littafi a PDF nashi domin samun sauƙi wa 'yan uwa waɗanda ba su san inda za su samu wannan littafin ba. Insha Allahu, littafin da za mu fara da shi shine littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Littafin Shamsul Ma'arifil Kubra shahararren littafi, ingantaccen littafi, mashahurin littafi na asararu a faɗin duniya. Ba na ce maka ba, amma ba na saman wannan littafi a yanzu da muke ciki a faɗin duniya. Wannan littafi mashahurin littafi ne, babban littafi ne, yana ɗauke da sirruka kala-kala, iri-iri, daban-daban. Yana ƙunshe da babi-babi wajen sama da 40 a cikin wannan littafi. Lallai marubucin wannan malami babban malami ne, babban shehi ne, shine Ahmad bin Albuni. Shi ya rubuta wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra. A sakamakon 'yan uwa masu hasashe da suka ga wannan littafi ya shahara, sai aka kama ɗaukar cewa wannan littafi rauhanai ne suka rubuta shi, amma a asalin gaskiya wannan littafi Sheikh Ahmad bin Albuni ne ya rubuta. Kai ba ma za ka sha takaitaccen bayani ba sai ka mallaki wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra. Wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra babban littafi ne, shahararren littafi ne na asararu a faɗin duniya. Wannan littafi babban littafi ne. Kai cikakken bayanin ma wannan littafi mu haɗu a part 2, insha Allahu ta'ala. Wannan littafi na Shamsul Ma'arifil Kubra, wasu 'yan uwa suna so su mallaki wannan littafi, amma abun ya gagara, domin wannan littafi a asalin shi ma ba lalle ba ne ka iya mallakan shi, domin saboda wannan mashahurin littafi, babban littafi, da ma wasu 'yan uwa da suke son su mallaki wannan littafi amma abun ya gagara. Lallai mu muna sai da PDF na wannan littafi, amma ku sani.